Assalamu alaikum. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Labarin Da'awata. Shirin da yake gayyato muku manyan malamai wanda suka jima suna da'awa, haka kuma za mu yi duba mu ga waɗanda za a gayyato su ma matasa wanda suke fagen da'awa saboda jin labarai waɗanda suka faru da su a wajen ƙoƙari da kuma gwagwarmayan da'awa da kuma kafa sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin al'umma. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, a yau kashi na biyu a cikin wannan shiri, har yanzu dai ina tare da manyan baƙi wanda za mu kasance tare da su kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. A hannun dama na ina tare da Malam Abba Adam Koki. Malam, muna sake da marhabin da kai. Wa alaikum assalam. Sai kuma Malam Abubakar Umar Musa Rijiyar Lemu Kandahar. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ce min kamar mun yi tuya mun manta da albasa. Ce na kawo manyan malamai guda biyu amma ban faɗa wa mutane ba a ina suka haɗu, a ina suka yi alaƙa, ya aka yi aka haɗa su, su biyu a cikin studio. Na so yanzu yaushe kuka haɗu tare da, yaushe kuka haɗu da juna? Bari in ji ta Malam Abba.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To ma zana abin da ka tambaya dogo ne.
Ya salam.
Haɗuwar mu da malam magana ce ta abin da ya haura shekara 40.
Allahu akbar.
Tun muna matasanmu, muna da jajayen sawunmu, kuma babu abin da ya haɗa mu sai wannan addinin.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi ne ya haɗa mu. Cewar a baya kusan dukkan inda ma Ahlus Sunna yake, to yawanci ma mun riga mun san junanmu, mun ƙididdige, mun san menene, a ina ake wane, ina ake wane, ina yake, sabida ba mu da yawa. Babbar mahaɗarmu ita ce BUK. Sabida haka babu wani majalisi da za ka iya ɗorawa guda ɗaya ƙwaƙƙwara a lokacin. Ko masallaci akwai ainihi Izala tana da guda ɗaya a Tudun Wada. Wannan ainihi waton ta wannan ita ce za a iya zuwa a ɗanyi mitin da mutane. To a lokacin nan kuma mu ba wai ƙungiyar ba kawai, mu dai ka fahimci sunnar, sabida yawanci karantarwa ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, to tana isar mutane.
Za ka iya tuna kaman irin shekara nawa kenan?
Gaskiya 20, 20 da kaɗan haka, ba a kai 30 ba. To kaga ai lokacin nan da ƙuruciya. Amma dai wataƙil sai ka ga dai da aure da 'yan 'ya'ya, sabida za a yi maka aure da wuri ne ai.
A wai lokacin kenan shekarunku 20.
20 da wani abu haka.
Kuka san juna a lokacin.
Yawwa, tun a lokacin muka san juna. Dole za ka ji labarin wane a wane, sai da tsangwama, an tsangwami wannan a can, an tsangwami wannan a nan, to dole ku nemi kawunanku.
Ya salam.
Sai da haka shi kenan za ku zo ku nemi kanku, ku da kanku za ku fara haɗuwa. Duk irin su masallacin Triumph ma ba su, babu dalilinsu. Sabida haka a Fage akwai majalisi guda ɗaya na Malam Muhammadu Babarbare, Allah ya ji kansa.
Amin, amin.
Don lokacin da aka yi Tatsine, kama shi ma aka ce ‘'yan tatsi, sai da ƙiyayya aka ce ɗan Tatsine ne.
Allah.
Mutumin da yake da kun ce ɗan Izala ne, to me ɗan Izala da ɗan Tatsine?
Wayyo.
Ai ba su da maraba, ba su da magama, babu inda za su haɗu. To tun a lokacin sai ya zamanto ainihi mu muna da labarin sa ana gallaza mana a Ƙoƙi, su kuma suna Rijiyar Lemo. Saboda haka suna yi su ma can ana addaba su. To garin haka ne an zo BUK, a gaisa, ina kake wa da kaza wuri kaza, in za mu yi sallah yar gindin bishiya a tsatsaya.
Allahu akbar.
Har shugabannin Izala ba su da ofis, ba su da komai, ba ma su da jama'ar. Sai da haka can kuma tun da za a samu waɗanda suke limancin Sheikh Abubakar Jibril ne da makamantansu, su suke yi, da Malam Abbas Hamid shi ma yana yi da sauransu. Za a ga duk mutane ne, ko da akwai waɗanda ake ganin kamar ko 'yan ɗariƙa ko 'yan ba ruwana ne, at least dai in ka je za ka ji wani abu da zai ƙarfafa ma gwiwa na addini. To wannan shi ne musabbabin haɗuwar.
Kusan Me za ka iya tunawa a haɗuwanku Da malamai za ka iya tuna wanda za ka ce ya yi maka tasiri sosai a wajen ɓangaren da'awa?
To, alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'ad. Kamar yadda malam ya faɗa cewa a wancan lokaci babu shakka muna iya ƙididdige ko mu lissafa mutanen da suke Ahlus Sunna a ma Kano gaba ɗaya. Ba wai zan ce iya ƙwaryar cikin gari ko birni ba, za mu iya ce hamma da ƙananan hukumomi gaba ɗaya 44. Cewa mun san juna, domin za ka ga wata unguwa ba su fi mutum uku ba, ko mutum huɗu ko mutum biyu haka za ka ga. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, matattara a wannan lokaci duk Kano babu wani masallaci na Juma'a da za ka kira masallaci na Ahlus Sunna da za a yi sallah irin ta Ahlus Sunna ranar Juma'a sai BUK. Sai BUK ɗin nan ta zama santa, ta zama matattara. Musamman duk Juma'a nan za a haɗu da kowa da kowa. In an kai sallah akwai ɓangaren ƙofar kudu can, nan za a tsaya gindin bishiya, wannan ya zo, wannan ya zo, a haɗu a gaisa. Daga nan ne ma aka fara tunanin saka wa'azuzzuka, tunda kuma a lokacin Izala aka sani. Izala ita kanta Izala a wannan lokaci bana jin tafi shekara 3 da kafawa a duniya kwata-kwata. To ka gani za a yi tafiya ƙarƙashin ƙungiyar Izala, dole da buƙatar ta nan kuma a san su wane ne shugabanni, a san ɓangaren malamai, a san a dai wannan gindin bishiya aka hahhaɗa aka samu waɗanda aka samu a wannan lokaci, su wane ne suke shugabancin abin da ya shafi ɓangaren Izala a mataki na jiha. A nan dai aka haɗu, wanda kamar yadda malam ya faɗa dogon bayani ne da doguwar tafiya wacce ba zai yiwu a ɗan zama irin wannan a ce an fayyace komai da komai ba. A nan dai aka haɗu, wanda daga ƙarshe muka mayar da gidan Malam Abbas Hamid, limamin babban limami na BUK a wannan lokaci, shine ofis ɗinmu, shine santar mu. Nan ake haɗuwa, an yi sallar Juma'a, haɗu a yi mitin abin da za a tattauna a tattauna. In ma wa'azi za a sa a lokacin akan yi wa'azin unguwa kafin wa'azin ƙasa. Wa'azin ƙasa national ne can suke sakawa, sai dai su aiko ga rana, ga lokaci, ga jiha, ga inda za a yi, a zo a tafi. Amma namu na unguwa mu ne za mu haɗu a zauna. A lokacin malam shine sakataren mu na majalisar malamai, shi kuma Malam Abbas Hamid aka ɗauke shi a matsayin tun da shi ne dattijo ya fi mu shekaru kuma Ahlus Sunna ne, ya zama shi ne shugaba na malamai na wannan tafiya. Aka ci gaba da tafiya a wannan lokaci ana zama a gidan Malam Abbas, shine ofis ɗinmu na malamai, shine ofis ɗin gudanarwa, wanda abubuwa dai suna tafiya kamar yadda na faɗa, tafiya ce mai tsawo har aka zo inda daga baya aka samu masallacin Tirayam. Shi kuma dalilin tafsirin da aka fara, Malam Ja'afar yana jawa marigayi Malam Alhassan Sa'id baƙi ranar Juma'a, wanda aka fara tafsirin shi ma na 'yan ɗariƙa suka ce ba za a yi ba, har daga ƙarshe dai aka kai ƙara kotu, aka tafi kotu. Ba na manta akwai wata kotu nan kusa da NEPA, akwai wata kotu ofis ɗin NEPA nan opposite kusa da Da abin nan wa yake da suna kusa da abin nan.
Fage ta kudu. Masallaci kusa ta kudu, Fage ta kudu kenan.
Eh, ba Fage ta kudu ba, nan ofishin NEPA na kusa da abin nan railway, kafin railway. A nan ofis akwai kotu a nan da wani alkali a wurin, aka suka kai ƙara nan, aka daɗe ana aka dakatar da karatun, aka yi ta shari'a ma azumi har bayan azumi, wanda doguwar magana ce ba zai yi ka ce da ka tattaro ta ba. To a haka dai abubuwa suna ta ci gaba.
A ƙarshe kun samu nasara? Kun samu nasara a ƙarshe?
Alhamdulillahi, daga ƙarshe an samu nasara, domin a wannan lokaci ma kusan ba mu da lauya da za a ce musulmi kuma Ahlus Sunna da za a ɗauko, domin sai wani lauya ana ce masa Suleiman, musulmi ne amma ina jin kamar inyamiri ne haka, shi ne lauyanmu a wannan kotun. Da aka zo kotun, tun da su ƙarar da su suka kai ƙara ba mu muka kai ba, suka ce tafsirin da ake yi a nan ana zagin Shehu Tijjani, wanda aka tattaro a lokacin kasan ɗan gungu yana zafin wa'azi, aka tattaro irin wa'azuzzukansa na kasit kasit ɗin nan da yake yi na abubuwa wanda suke masu zafi na ma ƙetare ƙa'ida, aka kai su ne evidence ɗin da za a kama mu da shi da laifi a kotun, don ba ɗauki wani Na wani tafsiri a nan ba, tunda babu wani abu da za a kama fiye da wannan. Aka ji wanda daga ƙarshe dai, kamar yadda na faɗa, mun daɗe kuma duk muna zuwa kotun. Daga ƙarshe dai abin da aka zo magana ta ƙarshe da aka ci nasara, da suka ce ai su suna neman an zagi Shehu Tijjani ne, suna neman ma masa haƙƙi. Wanda daga ƙarshe shi lauyan mu ya tashi ya ce, to da ana a cikin ku wane ne ya fito daga familin Shehu Tijjani? Aka yi shiru, ina ɗansa, ina jikansa, duk babu. A ina ma yake a Kano, a wace unguwa yake? Aka ce ai ɗan Senegal ne. A ya ce ɗan Senegal kuma ba family sa a cikin, kuma ku zo zancen banza ne ya maganganu. Daga nan dai shari'a ba a ce an yanke ba, amma aka daina zuwa. Daga nan ta mutu, aka ci gaba da wasu abubuwa kuma daban.
Kuma aka ci gaba da karatu da tafsiri da sauransu.
An daga baya shekara ta gaba aka dawo aka ci gaba da karatu, wanda kafin shekarar an yi tunanin kuma gurin ya zama masallaci.
Ya salam.
Da farfajiya ce, tabarmi ake shimfiɗawa haka. Ba a yi tunanin yin rumfa ko masallaci ba lokacin da aka fara wannan. Amma kafin shekara mai zuwa kuma an yi tunanin wurin a killace shi ya zama masallaci ko da na temporary ne.
Na'am. Malam Abba, a lokacin ka ce a jami'a biyu ke ku 'yan tsirari ne haka. Kuma dai tana haɗa duk wanda suke da da'awar sunna da sauransu, ana haɗa su. Ba a yi muku wani kallo haka da sauransu? Ana ɗan tsangwaman ku a wurin.
To, kallo da tsangwama ai ya wuce abubuwa, tunda a lokacin rashin sa'ad da aka yi, waton kawai iya yaƙin da za a iya yi kawai a ƙaryata, a yi rigima da ita ƙungiyar Izala. Kana ciki baka ciki, kai inda kai Ahlus Sunna ne, sunanka kenan.
A lokacin da'awar Izala ta shigo kenan.
Eh, da'awar Izala ta shigo sannan. Amma daman tun kafin da'awar Izala ta shigo, da yawa akwai masu sauraron kaset ɗin Malam Abubakar Gumi. Muna yadda da abubuwan da ya faɗi. To sai da aka tsangwamar, ni gaskiya kafin Izala ta riske ni. Tun kamar yacce na gaya maka, don ina karatu a Aliya. To tunda dole kai kana karatu addini, kuma ka ga yaro ɗan makaranta ya fara zuwa yana form 3, zai fara jin hayaƙinsa saboda yana ɗan karance-karancensa haka dai yana gani. Sannan ga sauraro, ga kuma karambanin duba littattafai. To don Izala bata abun nan ba sai bayan rasuwar mahaifina. Shi yasa na samu ƙarancin taka birki.
Ya salam.
Sabida ya rasu ina da shekara 17. Saboda haka zan samu ƙarancin taka birki. Amma tun a lokacin babu Izalar, sauraron Malam Abubakar Gumi ya fara an ce mana Wahabiyawa. An fara da wannan. Kuma na samu tsangwama mai girma saboda akwai wani malami, shi ma ya rasu, ba zan faɗi sunansa ba.
Allah ya ji ƙanshi.
Shi ne ya zo ya ce mana a yi saura shekara 2 a tada alƙiyama. To, ni kuma sai na ga abun nan ya ne. Ya ya ce na faɗi a ɗan karatu na an ce Dujal zai zo, to Mahadi zai bayyana, Annabi Isa zai dawo. To duk wannan shekara 2 za a yi su a lissafin da yake rubuce, ba inda aka ce shekara 2. Sai na ce gafarta malam, wannan magana ba gaskiya ba ce fa faɗa. Ce ana gaya maka Aliya ta zo saura shekara 2, kana cewa ba gaskiya ba ne. To karatun banci ne. Sabida haka shi ne ya kawo. To sai ya samu mahaifina ya gaya mar yaron nan a cire shi daga makarantar nan. Ya ce a makarantar ba abun da ake koyarwa. Makarantar nan ai Malam Nasiru Kabara shi ne fa shugaban makarantar. Ya za a zo a ce a nan ne ake koyar da wahabiyanci ko wani abu? To sai ya zo ce ya gano cewa ina sauraron Gumi. To tun daga wannan zaman ina da question mark kafin ma bayyanar Izala. Saboda cewar kamar kana ja da wasu abubuwa irin wayannan. To wannan ainihi ya sa tsangwama mun fara samunta. Kuma daga baya daman tsangwama ai tun da aka zo aka kafa wata ƙungiya Jundullah. Ita daman da ma ta fara fitowa kamfen ɗinta, ta fito ne da gorori da sanduna da komai, ana yawo ana waƙa ɗan Izala mugun bawa jakin banza la'ananne. Aka yi Malam Abubakar Gumi da kan jaki. To saboda haka waɗannan irin tsangwamomin sun wuce hankali. Domin mun yi sa'a mu mun yi auren.
Amma wataƙila da bai ma aure wai ka rasa auren, domin aure ma in ka nema aka ce kai ɗan izala ne ba baka ake ba.
Izala ne.
Mai matar ma ƙoƙarin ƙwace masa ake. Saboda haka wanda zai nema.
Balle wanda zai zo ya nema.
Gidan haya za a iya koranka. Gidanku za a iya maka iyaka. Abubuwa waɗanda suke masu yawa. Saboda haka gaskiya tsangwama babu irin abun da ba mu gani ba na tsangwama, na cin mutunci, da mu karan kanmu sa'an ɗanka ko wanda bai abu ba zai iya ganin ka ya ce ɗan izala.
Wanda zai.
Kaga saboda haka ai ya ci mutuncinka da ya more. To amma duk wannan gaskiya ba sa damun mu. Kuma in aka yi zancen kamar yacce Malam ya faɗa da aka zo aka fara wa'azi lokacin Alhaji Ali Birnin Kudu. Sannan Kano da Jigawa tana haɗe.
Haɗe.
To shine ciyaman ɗinmu na farko. Akwai kuma waɗanda suke shugabanci, malam bai faɗe su ba na farko, sai da shugabancin nasu yana da rauni wajen majalisar malamai. To cikin malamai tunda ba mu ambace su ba cikin
To ina ganin za mu zo a kan ita wannan majalisa ɗin. So na so in ɗan ba mutane ɗan taƙaitaccen ya aka yi kuka haɗu. Tun kuma har yanzu ana nan tare ana ci gaba da yi ma addini hidima.
Wannan dai abun da ya haɗa mu kenan addinin Allah sunna, kuma tun da Allah ya haɗa mu ɗin nan har iyalanmu haka suke a haɗe, kuma duk wani abun da za mu juya mu tafi a kan shi kowanne iri ne cikin hikimar Allah da taimakonsa ba buƙatar watan ɗaya ma sai ya je nazarin abun da mun haɗu cikin ikon Allah wallahi za ga muwafaƙa muna tattauna mu ga ai kaza za.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Eh. Mm. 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 Ya salam. Allah. Ya salam.
Shin wani kafa wata abu za a yi ƙungiya ne, shin wani abu ne, ko da magana ce ta maganar siyasa ce ko magana ce ta wani abu, duka za ga yawanci.
Mm. Ce ma wajen har aure za ɗayan ku zai iya ba da auren 'yar wanda wakilci da sauransu duka.
Ai in dai zan aurar in yana nan ni ba ruwana.
Eh, eh.
Shi ma ina nan shi kenan.
Ya salam.
Saboda haka ni ne zan yi.
Mm.
Saboda haka duka waɗannan abubuwan kuma duka ƙanni da suka taso duka ƙanninsa da ni nawa ƙannin ballantana 'ya'ya duk sun san wannan dangantakar.
Mm. Allah. Ya salam.
In abu ne ma wani yake so ya faɗi yake jin ya dame shi kuma ba zai iya gaya wa mahaifin ba, to gara a je shi a same shi za fi sauƙi.
Eh.
Sai da ni in ka gayan wataƙila ko shi in ka gaya mar za a iya fatattakar ka.
Eh. Sai a raɓa da ɗaya.
Amma ko da ba za a yadda ba in ka gaya ɗaya daga cikinmu to shi in ya faɗa za a ɗan samu soft, za a samu ragi a cikin wannan abu.
Mm. Ya salam. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Tai bari mu dawo akan tattaunawa ɗin. Yana cewa alu iyalan Malam Umar Musa Rijiyar Lemo. Can halkan da ta gabata.
Mm.
Tasirin shi a da'awa da irin gudunmuwar da ya bayar. Ya aka yi aka samu majority
Mm.
ɗin 'ya'yan shi Malam Umar kusan dukkansu malamai ne. Wanda suka shahara ma da wanda ba su shahara ba.
To alhamdulillahi, wannan wani abu ne da zan ce na farko inda ya samo asali kasancewar shi mahaifinmu gabaki ɗaya ya haife mu kusan gabaki ɗayanmu a birnin Makka a wata unguwa da ake kira Share Al-Mansur, Mansur Street kenan, bayan wani asibiti da ake kira Hilalul Ahmar Su'udi.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Shi kuma tun da yake a wannan guri ya taso abin da ya fi so sha'awar shi ga kansa da 'ya'yansa wato karatu.
Mm.
Dan tun da muka taso, musamman ni tun da ni ne babban ɗansa a mataki wanda zan iya sanin ayyukansa na rayuwa da zurfi fiye da sauran ƙannena da suke a baya. Za su iya zama wato daga baya ba lalle ba ne su san rayuwar mu a Makka sosai fiye da yadda ni na sani.
Mm.
Dan yawancinsu kusan in ka ɗauka tun daga shi Farfesa Sani Umar, shi kansa a nan ya yi firamare.
Mm.
Domin mun dawo gida Najeriya a 1978.
Mm.
A wannan lokaci ne ma shi aka fara sa shi makaranta ta firamare.
78. Mm. Mm.
Ni ne babban ɗansa a haihuwa, ni ne na biyu. Domin akwai Muhammad Awwal wanda shi ne na farko, wato wajen mahaifiyarmu da shi wanda bai fi sati 2 Allah ya masa rasuwa ba, daga baya aka haife ni.
Mm. Mm.
Bayana akwai Ƙanwata Fadima wacce ta rasu, amma tana da 'ya'ya da jikoki wanda har yanzu suna Makka ma a zaune kusan gabaki ɗayansu. Sai 'yan kaɗan wanda suke a nan. Ita ta daɗe da rasuwa fiye da shekara kusan 20 da wani abu. Sai kuma ita ce take bi na. Sai wani Yusuf wanda shi kuma bai fi shekara 3 da haihuwa ba, irin ciwon ƙyanda ɗin nan ta same shi ya rasu. Sai ta huɗu ita ce Aisha. Aisha sunan mahaifiyarmu ne, sai ake kiranta Nunuwa, wadda ita ce ƙanwata ta uku kenan. Sannan sai shi Farfesa shine na huɗu. Kaga ba za su san abubuwan da na sani tare da shi sosai ba.
Shi wannan ina Wannan Malam Muhammad Rabi. Muhammad Rabi. Ka faɗe Ka faɗe shi?
To ai shi wa eh? Ban faɗe shi ba, shi ƙanina ne na shida ma kenan. Akwai Muhammad Salisu, shi ne na biyar, shi na shida ne. Sannan ni da muka taso tare da shi, na ga ya taso yana da makaranta a nan Makka. A lokacin garin Makka kusan idan ka ce kaso 50% na garin Makka babu wutan NEPA. Kusan sai harami da unguwoyin da suka danganci kusa da harami, wanda suke nesa da wato harami babu ma wutan NEPA. Dan da wayonmu akan idonmu aka zo aka yi wutan NEPA, wasu titunan ma da aka yi musu kwalta da sauransu. A lokacin shi mahaifinmu idan ana da yana da makarantar dare kamar islamiyya ce, amma ɓangare biyu ake koyarwa. Akwai ɓangaren yara ƙanƙana haka wanda an yi magariba za su su kuma ɓangaren karatun Ƙur'ani ne. Akwai kuma ɓangaren karatun littattafai irin su wanda za a ce Ishimawi, abin nan, Izziya, Risala da sauransu. To a lokacin fitilar ruwa ake kunna, irin ƙatuwar fitilar nan wato wacce take ake cewa fitilar ruwa. Ban san a nan sunanta dai, abin da na sani a Hausance fitilar ruwa, da Larabci ana ce mata itirig. Ita za a kunna, ita ce za ta haska idan makarantar, kuma makarantar masallaci ne, domin shi ne masallacin unguwa, kuma wanda yake limancin masallacin kakanmu ne, yana auren ƙanwar mahaifiyar wato mahaifiyarmu. Shi ne kuma Shi ne limami a masallacin.
Shi ne limamin.
To idan aka yi sallar magariba zuwa isha za a kunna wannan fitilar ruwa a zo a yi karatu. Har lokacin da wato na kai cewa shekara 6, 7, 8 haka, aka ga ya kamata a sani makaranta. Makarantu suna da yawa a lokacin, amma akwai wata babban makaranta kusa a cikin unguwarmu ma zan ce take, ana ce mata Madrasar Sheikh Adam Ahmad, wato Al-Ahliya. Makaranta ce amma a mataki za a iya ɗaukan an kakkasa ta azuzuwa daban-daban. Akwai ɓangaren da aka ce firamare har a tafi sakandare. Nan muka zo muka fara karatu, ko in ce na fara karatu, tunda a lokacin su sauran ƙannena ma kusan ba a haife su ba a wannan lokaci. Muka fara karatu har dai abubuwa a wannan lokaci. Kuma duk shekara shi mahaifinmu yakan ce idan aka yi aikin hajin bana zai koma gida. Najeriya za mu koma, sai a yi shirye-shirye. A lokacin babu akwati da ake yi na sa kaya irin na fata na yanzu.
Wanda ba yi ba.
A lokacin akwati tsohon drum za a samu a yanke, maƙera su yi akwati na tsohon drum. Duk wanda zai tafiya a ciki ake sa kayansa, ko jirgin sama ko jirgin ƙasa, a ciki ake sa kaya. Sai a sai kaya a sa. In ma alhazai suka zo a lokacin sai a caccanji kuɗin Najeriya. Ina tunawa irin kuɗin Najeriya wanda na fara sani, irin wannan wato fam na wani mai inyamuri mai gajeren wando mai adda da kwakwa haka a gabansa. Sai a canza, idan aka canza aka ce za a yi tafiya, aka yi kamar wata 6, 7, azumi ya tunkaro, sai a ce to a bari sai bayan wata Arfa. Wannan kuɗin da suka canza a lokacin na Najeriya, idan suka fitar da shi riba ake ci. An canje shi fa a hannun alhazai, amma bayan wata 6 suka fitar da shi kuɗin Najeriya ne, balansa fawarsa ta fi kuɗin Saudiya, sai an ci riba. To a haka har dai Allah ya kawo tafiyar 1978, aka yanke za a tafi, ya ce in zauna in ci gaba da karatu. Na ce a'a, tare za mu tafi, tun da ni ne yake shawara da ni a matsayin babba, sauran duk ƙanƙana ne, ba su buƙatar sai ka shigo da sunan ba san me. A'a, ga gida ga guri, muka dai ja, dole dai ya haƙura, wanda ita ce dalilin tahowar Nan kuma dama shi kamar yadda na faɗa, shi karatu yake so kawai, domin a lokacin society mutanen Makka, musamman Hausawa, an kasu kaso biyu, ko in ce mafi yawa abin da suke so 'ya'yansu su koyi sana'a su nemi kuɗi, wasu su koyi tuƙin mota, wasu su koyi harkar gini, wasu su koyi sana'a haka ko ta a kamfani ko wani abu, a dai tara kuɗin da za a tafi gida.
Su nemi kuɗi.
Ni kuma duk sanda na yi yunƙurin zan tafi in wata sana'a, mahaifina su ce a'a, shi dai karatu zan yi. Har sai in ga cewa kamar ni ba a so na a ga abokaina duk a zo ana hira, wane ya je ya samu kaza, wane yana aiki a wuri kaza, ni kuma ban da aiki, sai in ga wannan yana ci min rai.
Sai da
Amma ya zan yi? Sai in haƙura dole. Don haka sai ya zama shi kasancewarsa karatun yake so, kuma kowa ma karatun yake son yayi.
Kenan kun gaji ilimi Koko sai an yi iktisabin shi?
Wannan shi ne dai abin.
Ana gada ilimi, malam? Ko sai an yi iktisabi?
Sai ka tsuwurwurta.
Eh?
To.
Idan ka ce
Eh.
ainihi ilimi gado ne, to 'ya'yan malamai nawa ne ba ilimi?
Eh.
Ba ilimin shi ne.
Kuma 'ya'yan waɗanda ba malamai ba ma, ba ma musulmi ba ne, nawa ne malamai?
Aha, aha. Mhm. Malamai, eh.
Shi dole ilimi sai ka neme shi.
Ya salam.
Sai ka nema so ne.
Ko dukiya haka ne.
Allahu akbar.
Ba a gadon dukiya.
Mm.
Duk wanda yake jiran zai gadon dukiya, yau zai arziki.
Mm.
A'a, zai ka gaji dukiya, amma arziki kai za ka je ka nema, in Allah ya baka shi kenan.
Mm. Ya salam. Shi ma ilimi sai ka je ka nema.
Sai ka nema, dole sai ka nema.
To malamai, muna godiya. Allah ya saka alkhairi. Nan ma aka ce mana lokaci ya yi halinsa.
To yayi kyau, to madalla.
Za mu zo kashi na uku insha Allah mu sake ɗora daga inda muka tsaya.
To. To yayi kyau, madalla.
Allah ya ƙara lafiya. Muna godiya sosai.
Madalla, madalla.
Yawa masu kallo da sauraro, nan lokaci muna halinsa, sai ku biyo mu a karo na gaba, kashi na gaba insha Allah. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna nan da abubuwa da yawa sosai har yanzu, so mun taɓi ne kuke ji. Daga nan nake cewa ku kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka alkhairi.
Jazakumullahu khairan.
Jazakumullahu khairan.